Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Caskale na marubuciya Khadija Usman, wacce aka fi sani da Real ta Maigari, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Ganin hakan da Malam ya yi ne ya sa ya kama yin yaƙe tare da cewa, "Maryama, idan sun gama gaisawa maza ki raka su ɗakin amarya, kin ji?" Ya faɗa yana mai juyawa ya fice, don su gana da mahaifiyar Maryam ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa Maryam ta ce, "Umma, tashi in kai ki ɗakin Anty Amarya, don ita tana da kirki. Amma yanzu tsofaffin matan Baba Malam sun koyo rashin mutunci." Jin furucin na Maryam ya sa Umma jin kunya, ta kalli Salama da ke duƙe tana leƙa ƙarƙashin gado ko me za ta ɗauka oho. Ba ta bi ta kansu ba. Har Maryam ta ja hannun Ismail, Umma ta bi su a baya har zuwa ɗakin Laraba. A kwance take kan tabarma don zazzaɓi take ji. Hakan ya sa ko da suka shiga da ƙyar ta iya ɗagowa ta amsa musu don ciwon da kanta ke yi. Jinjina kai Umma ta yi da ta yi arba da Laraba. A zuciyarta tana jinjina girma da ƙudura irin ta Ubangiji. Allah mai halitta kenan, ta furta a zuciyarta. A fili ta shiga amsa gaisuwa da Laraba ke yi mata. Bayan ta yi musu nuni da gurin zama, Ismail ma ya shiga gaishe ta, ta amsa mishi cikin sakin fuska. Kafin ta yunƙura da niyyar miƙewa. "Wash Allah!" ta furta a hankali. Da sauri Maryam ta ce, "Mene ne anty?" Cije baki ta yi kafin ta furta ba komai. Ta ƙarasa miƙewa da ƙyar ta je ta ɗebo musu ruwa. Nan ma da ƙyar ta zauna. Duk Umma na lura da motsinta, amma sai ta ƙyale. Ita kuwa Maryam sai hira take yi wa Ismail, tana tambayar shi ina 'yan layinsu, sannan ina su Rakiya. Nan take faɗa mishi ai ita ma ta fasa zuwa Madinan nan. Dan da ta tambayi su Hafsa waɗanda suke ɗaki ɗaya, suka ce mata ai ba a zuwa Madina ta ƙauye. Nan suke faɗa mata duk wanda ta ga an kawo shi nan to kangararre ne, don haka wayo aka mata don a kawo ta nan ɗin. Tunda ta ji haka ta ce ita ma sai ta nuna musu tana da wayo, ba dai ita za a kai ba, to sai ta ce ta fasa zuwa Madina a maida ta gida, kuma wallahi ko ya za a yi da ita ba za ta zauna ba. Tunda Umma ta kalli Laraba ta fahimci inda matsalar take, don ko da take da ƙiba ga mai hankali in ya lura zai ga yadda tafiyarta ta sauya. Ganin Umma da ta yi Maryam ta ja hannun Ismail sun fice, wai za su yi sirri. Nan ta samu damar kallon Laraba ta ce, "Ni kam amarya in tambaye ki mana." "To innar Maryam," cewar Laraba da ke rawar sanyin zazzaɓi kaɗan-kaɗan. "Mene ne ya jawo miki zazzaɓi haka, ko ba kya kwana cikin gidan sauro ne?" "A'a, ai mu ba mu ma da sauro, kawai dai ina ga dan," sai kuma ta yi shiru. Sosai Umma ta shiga nazarinta zuwa wani lokaci sannan ta ce, "Kin ga, gasa jikinki da ruwan zafi. Kin gasa jikinki da ruwan zafi ne?" Dan ta fahimci kamar abin da ya faru wannan ne na farko. Girgiza kai ta yi a hankali ta ce, "A'a, dan ban san ma ana gasawa ba ai." Cike da tausayinta da kuma yaba tarbiyyar irin ta yaran ƙauye ta yi, domin dai duk da ana kiransu da gidahumai, to gara hakan, don yanzu wata wayewar da buɗewar idon ba su yi ba. Kallonta ta yi sama da ƙasa ta ga yadda mazaunan suke, ta jinjina kai, to yanzu ya za a yi a gasa wannan, don ko ba ta ga robar da za ta ɗauke Laraba ba. Amma dai bari ta sa a samo ta wankan jego ko za ta yi. Don haka ta ce, "A ina za mu samu baho irin babban nan na wankan jego?" Kanta a ƙasa Laraba ta ce, "Ai ina da shi, don innarmu ta siyo min ta ce wai mu fara tanadin robar ta fi ɗa wuya." "To, to," Umma ta faɗa tana riƙe haɓa tare da mamakin abin, amma sai ta ce wa Laraba, "To ɗauko robar." Haka ta miƙe ta ɗauko robar ta kawo ta gaban Umma. Umma ta shiga gyaɗa kai a zuciyarta tana faɗin lallai wannan uwa ta san ‘yarta. Don robar ma kamar ƙirar kamfani, don kamar an auna Larabar ne aka yo ta. Fankaceciya miƙewa ta yi ta ce, "To ina madafinku yake a ɗora ruwan zafi?" "Ai ni ba na girki da ice, Maryam ta hana ni, sai da risho." Kallonta Umma ta yi ta ce, "Au, ke ma sunan mamanki Maryam kenan?" Lallai mama bata san ‘yar tata ta yi ƙaurin hayaƙi haka ba. Murmushi Laraba ta yi sannan ta ce, "A'a, Maryam fa ‘yarki ita ce ta hana ni girki da ice." "Wai kina nufin Maryam dai da na sani?" Gyaɗa kai ta yi alamun ita. Dariyar takaici Umma ta yi. Tabbas mai hali ba ya fasawa. Amma in ba haka ba, yanzu Maryam ya za ta yi da wannan rushesshiyar idan ta tsokano ta? To a yanda take gani ko ita da baban su Maryam ɗin Ai sai sun ci ƙaniyarsu a gurinta. Da yake ma da sauƙi don ta ga akwai jituwa a tsakaninsu. Sai dai ta lura Laraba girman ne kawai ba wayo. Haka dai ta sa Laraba ta kunna risho aka ɗaura ruwan zafi. A banɗakin Laraba Umma ta haɗa ruwan bayan ta kai robar sannan ta ce Laraba ta tashi ta je ta faɗa mata yadda za ta yi. Cikin hikima, Umma na zaune kusan minti 10 ta ga Laraba ta shigo ɗakin kanta a duƙe. Umma ce ta kalle ta ce, har kin gama gasa jikin naki? Amma dai ba ki ƙi shiga ruwan nan da kyau ba. In ba haka ba dududu mintunan ki nawa? Da haka maza ki ɗauko bokitin a ƙara zuba wani. In kin tsaya son jiki ke ce da wahala. Dan kar ki ga mijinki tsoho, su maza kullum jin suke kamar sabbin ƙyanƙyasa. Don haka maza miƙo a ƙara wani ruwan. Dama ba ƙin shiga na yi ba, ina zama ne sai robar ta fashe. Ta fashe fa kika ce? Umma ta faɗa tana zaro ido waje. O ni Huwaila, tun da roba ta fashe ya za mu yi? Ga shi dai ba abin a samo daro ba, ya ɗau zafi duk ki bi ki ƙone. Garin neman gira kuma a zo a rasa ido. Ya muka iya? Kawai ɗauko butar ki babba a zuba ruwan, ki kama ruwa. Gashin dama ai shi ne daidai, tunda muna son ruwan ya shiga ciki ya gasa miki ciwo. To ko dai ɗan ƙaramin tiyo za mu samu a zura a bakin butar, sai ke ba ki sa ko ruwan zai shiga. Kai nan ma ba dabara ba ce, kin ga kawai kawo butar a zuba kar ruwan ya ƙone. Ita dai Laraba kanta a sunkuye ba ta ce komai ba, har sai da aka ce ta miƙo buta ta shiga ta ɗauko. Sai da Umma ta haɗa mata ruwan ta sanar da ita yadda za ta yi sannan ta ba ta ta nufi banɗakin. Ita kam Umma al'ajabi take yi. A haka har Laraba ta kuma dawowa ta haɗa mata wani ruwan ta ƙara watsawa. Suna nan zaune ba wata hira suke ba a tsakaninsu sai ga Malam ya aiko da Ismail da kayan miya da ledar taliya. Kasancewar ya san su Salama sun koyo azzaluman rashin mutunci, ya sa ba za su ba wa uwar albarka ko da ruwa ba. Duk yadda Laraba take ji haka ta daure ta tashi ta ɗora musu taliyar. Maman Maryam ta so ta bari amma ta ce za ta iya. Ko da ta kammala a kwano mai kyau, nan ma aka zuba wa Malam, su ma baban Maryam nasu daban aka zuba musu shi da Malam Garba. Maryam kam ɓatan dabo ta yi. Sai da kowa ya ci ya ƙoshi sannan ta dawo gidan. Ismail ya gama cin abinci kenan ya ɗago ya kalle ta. Ganin ta faɗo ɗakin a guje ko sallama babu tana haki. Ke Maryam, shi ne kike gudu kika Ke Maryam, shi ne kika gudu kika bar ni kin san ban san gari ba ko? Ba don gidan nan bai da wuyar ganewa ba ai da na ɓata. Hmm, Yaya Ismail, ai dan baka san ina na je ba ne shi yasa, da ko cewa na yi ka zo mu je ba za ka ba. Anty Laraba, ai kin san gidan su Maraba da wari ko? I mana, gidan su Iro mahaukaci. Yawwa, can to dama ran nan ne fa. Yawwa, can, to dama ran nan ne fa da na je ta wajen layin. Kin san wai ɗaure shi ake yi, ni ban sani ba. Sai na ga an ɗaure shi jikin bishiya. Ina zuwa na ce mishi sannu yaya, sai na ji ya ce min yawwa. Na ce laifin me ka yi wa mai gari ya sa aka ɗaure ka? Sai ya ce min babu komai. Tsabar zalunci ne, shi ne na ce masa idan na kwance ka nawa za ka ba ni? Shi ne ya ce min 5. Ni kuma na kwance shi. Ina kwance shi kuwa ya riƙe ni, ya yi ta zabga min igiyar nan. Da ƙyar aka ƙwace ni, shi ne ban faɗa wa kowa ba na ce sai na rama. Da na san yau zan tafi shi ne na ce na samu bulalar malam ƙatuwar nan da ya ce yana dukan masu kunnen ƙashi da ita, na ɓoye. Yau ma ina zuwa na tarar da shi a ɗaure. Na kuma cewa in kwance ka, ya ce i. Na ce idan na kwance ka nawa za ka ba ni? Ya ce 100. Shi ne na ce masa ni kuma zan ba ka 200. Kana so? Ya ce min eh. Ni kuwa na fito da bulalata na shiga zabga masa. Allah yau ba kalar kukan da Iro bai yi ba. Da farko ba wanda ya fito sai daga baya baban su Kandala ya fito shi ne ya gan ni ya biyo ni. Wallahi da ƙyar na sha. Ta ƙarasa maganar tana mayar da numfashi gudun da ta yi. Na shiga uku na lalace. Dama har yanzu Maryam baki daina halin ba? Malam fa cewa ya kin nutsu kin zama kamila mumina. Ashe ƙarya ne? Ai ni dama na san da kamar wuya wannan matsiyaciyar a ce cikin ƙanƙanin lokaci wai ta nutsu. To wallahi yau sai dai abin ya ƙare a kanki. Mahaukacin da kika tsokano abin sai dai ya tsaya a kanki ke da kika jawo. Ni kin ga ma tafiyata. In an gama lallasa ki a kawo min ke na ya jiya 'yar iska kawai. Laraba da ke tsaye jin abin da Umma ke faɗi don haka ta tattaro jarabarta da ta da can ta ce ai wallahi in dai ina nan ba wanda ya isa ya taɓa Maryam. Ba dai Iro ba ne kawai, to ya zo ni zan lallasa shi. Ni na ma warke, Maryam je ki ki ƙara tsokano shi. Ya zo wallahi sai na ci hancin babarsa.
O ni Huwaila, ni kam na ga abin da ya fi ƙarfina. A ki ce malam mazhabar caskale ya kawo ki ba wai ki shiryu ba. Ki dai ƙara tambaɗewa da lalacewa. Don haka tashi maza gara mu koma gida. Na san yadda zan Gara mu koma gida na san yadda zan yi ki daina wannan hatsabibanci. Tun da gashi har da masu ƙirar katafila ke tare miki faɗa. Ba dole abu ya ci gaba ba tunda kun sa zalunci a harkar. Ki je ki tsokano ƙananan ɗiba ita kuma ta markaɗe miki su. To kin ga tashi maza mu san na yi. Haka ta kama hannun Maryam tana faɗin taso 'yar jaraba ai ban ga da zama ba. Tunda kika tsokano motsatse. To ai ban ɗauki jakata ba Umma. Ba buƙata ki bar wa wasu almajiran ita tunda ba za a rasa masu buƙata ba. Dan Allah Inna Maryam ki bar ta kar ki tafi da ita. Kin ga ita ce ƙawata kuma ita ke bani shawara a komai. Na rantse ki ƙyale ta duk wanda ta tsokano ni zan tare mata. Numfashin takaici Umma ta ja sannan ta ce ki ce Maryam ba koyon tarbiyya aka kawo ki ba. Kawai an kawo ki koyon caskale. To wallahi ba da ni ba. Gara ki koma gabana duk abin da za ki yi ki yi shi a gaban idona. Da matsiyacin gudu suka ga malam ya shigo yayin da ya buga wani uban tsalle ya ƙetare kan Maryam ya afka ɗakin Laraba. Ji kake bam ya banko ƙofar. Salama da Zuwaira na zaune a ƙofar ɗakunan su suna aiko da Laraba harara a kaikaice don suna jin duk abin da suke faɗa. Laraba ta buɗe baki da niyyar tambayar malam sai ji ta yi an yi ciki da ita, amma ba ta faɗi ba, sai da ta motsa daga inda take. Malam Garba ne da baban Maryam su ma a guje yayin da duk suka ruɗe suka shiga laluben inda za su ɓoye. Daga can Malam Garba ya shiga faɗin yo ta nan Shu'aibu, biyo nan ɓangaren, biyo ta nan ɓangaren, biyo nan ɓangaren Inna Salame. Su ma su Salama ganin maza na gudu ya sa suka shiga. Su ma su Salama ganin maza na gudu ya sa suka shiga wurga ido don ganin me ke faruwa. Ai kuwa a guje Malam Garba ya bangaje Salame.
Ita ma Zuwaira da ke tsaye tana son ganin me ke faruwa, nan baban Maryam ya yi gaba da haɓarta, wadda sai da ta yi wani juyi kafin ta kifa saman randar ruwanta. Nan kuma kowanne ya shige ɗaki ya banko ba tare da la'akarin kowane ɗaki suka shiga ba. Da nufin yin bala'i Zuwaira ta ɗago, amma sai me? Ido biyu ta yi da Iro da ya shigo a guje yana muzurai, hannunsa riƙe da wata sharɗeɗiyar adda tsirara. Ya shiga raba ido ganin hakan da suka yi duka hankalinsu a tashe. Kafin ka ce mai Salama duk da tsufanta ta kama katanga ta haura. Zuwaira da yake tana da ɗan jiki kaɗan, ta miƙa mata hannu ita ma tana faɗin yaya taimaka min ni ma na haye don Allah kin ji ‘'yar uwa. Yau babu wannan zumuncin Zuwai, kowa ya yi ta kansa. Ta ina na zama ‘'yar uwarki? Ke dai nemi mafaka kin ga na yi nan. Salame na kaiwa nan ta dira ta baya. Zuwaira na ganin haka ta kama duru-duru kawai sai ta nufi ƙaton rumbun gidan ta buɗe. Duk ƙaiƙayin da ke cikin gero ba ta yi tunani ba, ta faɗa ciki. Idon Iro ne ya sauka a kan Maryam, ai kuwa ya zaburo yo kanta ta fice a miliyan ya rufa mata baya. Jikin Laraba ne ya kama rawa. Nan Umma ta kalle ta ta ce ke kuma bultuwa me kika tsaya jira? Ba ke kika ce duk wanda ya taɓa Maryam za ki ba shi kashin bala'i ba? To yau ga ta nan ta je ta tsokano motsatse. Sai ki je ki tare mata ai. Don wallahi ni yanzu gida na yi. Ta taho daga baya tunda ita ta jawo kanta. In kuma kin ƙwato ta, ma tafi tare. Tana gama faɗar haka ta nufi ɗakin da ta ga mijinta ya shiga.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin domin ganin yadda wannan cakwakiya za ta ƙare.